To muna tare da Maryam Shetty, wacce yake gagarumar 'yar jam'iyyar APC ce, wacce ta yi gwagwarmayar marawa shugaba Buhari baya, kuma har yanzu tana wannan tafiya ta APC. Maryam, faɗa mana zuwa yanzu ga dai bari mu fara daga wannan taron tukuna na yau na ɗan takarar APC na gwamnan jihar Kano, Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, wanda aka yi na Abuja. Faɗa mana amsoshin da ya bayar, shin kun gamsu cewa yana da tagomashin lashe wannan zaɓen?
Bismillahirrahmanirrahim. Ni a yau ina mai matuƙar farin ciki sosai da cewar magana ma na farko kafin a kai gama abin ma da ya faɗa shine wannan shirin taro na farko da aka taɓa yi da ya danganci shirin na zaɓe na gwamnan jihar Kano. A ce an yi taro gagarumi ba a cikin Kano ba fa, a Abuja aka zo aka tattaro masu ruwa da tsaki na Kano da suka isa, wanda suke zaune a nan garin na Abuja, kuma suka saba da madafan iko, suka saba da zartarwa da gudanarwa na yadda ake tafiyar da gwamnati. Aka tattara su gaba ɗaya a guri ɗaya, suka zo suka saurare shi. Shi kuma alhamdulillah sai bai ba mu kunya ba, ya ma yi bayani na inda ma muka wuce ma ya ma kai wajen gaskiya. Saboda haka ni na yi matuƙar farin ciki da bai watsa mana ƙasa a ido ba, ya zo ya taho ya ballo daga cikin shi ma abubuwan da suka abubuwa sun mishi yawa, amma duk da haka ya samu lokaci ya zo kuma ya zauna da mutane, aka yi raha, aka yi zance na tsakani da Allah, aka buɗe zuciya, kowa ya faɗi abin da yake masa ƙaiƙayi. So ina ganin ba ƙaramin riba aka samu ba da kuma nasara a wannan taron.
Wato Maryam, ma'ana kuna da ƙwarin gwiwar cewa zai iya lashe wannan zaɓen?
Ai wannan ko tantama babu, na tabbata kai ma malam ai kana ganin abubuwan da suka faru. In dai kai ma da ɗan Kano ne, na san kai ba ɗan Kano ba ne. Da ɗan Kano ne kai ma na tabbata ƙuri'a ka ba za ta wuce kan shi ba.
Ai akwai sauran 'yan takara kuwa na wasu jam'iyyu, ga irin NNPP, irin su Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida da ake labari ai.
To ai duk mu Kanawa ne, kuma duk mun ga iya inda kowa iya kowa mun ga irin taka rawar da kowannen su yayi, saboda haka ba wani sabo a ciki a gurin mu duka. Kuma ni ina ƙaunar abubuwa da suke za a ce a ci gaba daga inda aka dora. Maimakon a zo a hargitsa gwamnati, wannan ya zo daki-daki sun fara dora nasu, kuma ana ganin canjin alhamdulillahi. Kaga irin nasarar da aka samu a wajen matsaro kawai a Kano. Duk wannan matsalolin da aka dinga samu, ka gani an je an sace wani a can gurin, an yi waye a Kano gaba ɗaya fa abin nan aka daina shi. Kana jin zancen da ya akan a daidaita sahu da aka duba, suka yi nazari, suka gane suna daga cikin matsalolin da yasa ake kwace-kwace da sace-sace da laifuffuka da sata da kisa ko soke da wuka da ake yi. Ana cewa an daina a daidaita sahu daga ƙarfe 10 dare, shikenan duk wannan abubuwan gaba ɗaya suka rabu daga kashi 90 cikin 100. Wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne. Mutumin kuma da za su iya yin haka yana cikin gwamnati, yana zama shine mataimakin gwamna, to balle kuma in ya zama gwamnan, ai ina ganin abin ba ma tambaya, ka san kawai insha Allah wannan mutumin shine zai zama gwamnan Kano. Mu mun gamsu kam da haka cikin ikon Allah.
Yawa, to Maryam, mu koma kan lamuran ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
An ce idan shugaba Muhammadu Buhari ya sauka daga kan mulki, ko kuma da yake wannan zaɓe mai zuwa baya ciki, to sai yadda hali da APC, don ba lalle ba ne Bola Ahmed Tinubu ya iya yin wani tasiri in ba shugaba Buhari a cikin zaɓen.
To, ka san mulki a hannun Allah ne yake, ba wanda yake ba da mulki sai Ubangiji. Amma yanzu kafin baka ansa ni ina son in tambaye ka. 'Yan takara nawa ka sani da suke neman shugabancin ƙasar nan? To, in za ka yi tsakani da Allah ka duba su duka, waye yake motsawa, waye yake ba wa sauran tsoro? Wannan na baka wannan ansar, kai za ka faɗe ta ba ni ba.
Ai Maryam, in kika ji abin da suke faɗa, suna cewa kafin ƙarfe 12 ma sun gama da Tinubu da bashi da ma lafiya, suna cewa hatta tutar jam'iyya ma ya kasa ɗagawa.
Wannan ra'ayi ne na opposition, na 'yan adawa. Ka san ko me za a yi, ba a taɓa burge su. Saboda haka zancen wani su ce ya sai ya riga rana faɗuwa, kowa na iya faɗin wannan, ko jariri in ya koyi magana zai iya faɗin haka. Wannan ba wani Ba wani muhimmanci wannan magana take da ita ba dan wani ya ce haka. Mu mun san inda muka nufa, kuma mun san dan takararmu irin abubuwan da ya yi da kuma yake da ƙudurin niyyayi. Mutum ne mai tausayin jama'a, mai kishin ƙasa, mai son ƙasa ta ci gaba, kuma ya kawo canjijjika an gaggani, kuma mutum ne da ya mara wa 'yan arewa baya. Muke ganin mu ma yanzu lokaci yayi mu ma da za mu mara mishi baya, tunda dan uwanmu ne kuma musulmi mai kishin mu. To shi ba dan Najeriya ne, yana da yancin ya nemi wannan kujera.
Wato kima Maryam kina so ki ce kamar 'yan arewa bashi za su biya kenan suka zaɓe shi?
Ba bashi za a biya ba, amma ana son komai a samu zaman lafiya da adalci. Kuma mu Allah ma'adali ne, in dai mu musulmai ne gaba ɗaya muna magana. Saboda haka dan wannan gefe yayi, ina ga ba laifi ba ne dan wani gefe ma ya zo yayi, tunda dukan mu 'yan ƙasa ɗaya ne, kuma kowa yana da iko a kanta. Yanda muke da su haka su ma suke da iko akan ƙasar. Da ce wani mugun ya zo mana wanda ba mu san ta ina zai bullo mana ba, gwanda waɗanda muka sani.
Maryam, amma tsakani da Allah, banda irin ku da kuke haskawa a Abuja, sauran mutanen ƙauye anya suna shaida abubuwa na siyasan nan ku? Maryam ma kina yawo ƙauyuka ko kina ganin wahalar da ake sha?
Ina yawo ƙauyuka sosai, don ko wannan satin ma da ya gabata na je Kano, na je Katsina, na je ƙauyuka kuma a garuruwan. Saboda haka ina yadda nake da dangi a nan haka nake da dangi a cikin ƙauyuka, kuma kowa ni a bisa abin da na lura da shi dai suna son dai Malam Bola Ahmed Tinubu ya zo ya mulke su, kuma suna ganin mutum ne da zai zo shi ma ya kawo nashi gyaran kuma ya bi abin da Baba Buhari ya shimfiɗa mana, kuma mu dama abin da muke so kenan.